Da manya-manyan aljanu kuma baƙaƙe mugayen. Amma
A'a, ya Fulani, ni ma na ga me na gano. Wannan gidan cike yake da masu gemu, mu da muke da madugu.
Wai baka ji abin da inna ta faɗa ba? Ai kai ta nuna.
Yo, abin da inna ta faɗa, ita inna cewa ta yi baƙaƙe ne guda 70,000 a ciki. Saboda Mai gida?
Ina mai gida?
Waye ne mai gida a cikin ku?
Shigo.
Zo.
Yi mana jagora.
Mu je ka buɗe mun.
Muna tafa da madugu fa.
Inna, bari in gani.
Bishi. Jikan na kada mai aljani 70,000. A fito lafiya. A fito lafiya gashin baki. Sarkin sarauta aljanu. A fito lafiya gashin baki. Gashin baki dan jikan harɗo. A fito lafiya.
Buga mana garaya.
Sun fusata. To lafiya. Eh, ka saki ƙofa ka bar wajen. Bar wajen.
Gaba da gabanta. To yau kowane irin aljani ne za ka gane kuranka. Yanzu kai saboda rashin kunya mu za ka zo ka kora? To bari in gaya ma, kakannin kakannin kama ni na koya musu harkar bori. Ƙarya kake. Dama na daɗe da jin labarinka, kuma yau zan koya maka hankali. Ni zan cire ka daga gidan nan, in nuna wa mutane cewa kai ba komai ba ne. Awo, shi yasa ka fito a siffa irin tawa dan ka yaudare ni. To wallahi ba za ka yi nasara ba. Kurtsilu, gaura masa bari marici.
Ka shiga.
A'a, da ka jo na shiga. Mu aikin nan ba fa yau muka fara ba. Ba shi ba ne.
Wayo, wayo, wayo!
Allah ina gaya miki, muryar shi ce suka iba suke magana.
Dan Allah, dan annabi ka taimake ni. Wallahi tallahi da kai na daina buri. Ni yanzu na yadda buri ƙarya ne, kuma ina yi ne don na samu in ci abinci. Kuma bari in gaya ma, wannan abin da kake yi mu muka koya kakan kakanka. Ni da kake gani shekara ta 1100. Sannan nake so in gaya ma ka zauna ka shiru, zan fita in ga yan uwanka cewa wannan ihun da ake ji aljanin ne yake ihu, saboda haka yaudarar su kake. Kuma idan ka motsa, wallahi tallahi sai na ci mutuncinka, kuma yadda na dama haka za a sha.
Ina zuwa.
Au, yaya?
Kada ku ci komai.
To.
Wannan aljanin kamar yadda kika faɗa shi ɗani baki ne. Allah, Allah, na san laifi ne ma kai mun hukunci. Allah ka kubatar da ni daga wannan shaidani na wanda nake cuce ni. Ai ubansa nake ci. Shi ne yake muryata.
Kin ji ko?
Eh, ai kar ku da ake komai.
To shi ke.
Bari in koma ci ubansa.
Yau maza maza.
Eh, kar ku kawo gudunmuwa fa.
A'a, ba za mu shigo ba.
Jikan na kada mai taba ƙofa, a fito lafiya.
Daga yau sai yau kada ka ƙara harkar bori.
In kuma na sake samun ka da tashi ka bani guri, tashi ka bani guri.
A'a, kaga.
Yo, ina ni ma na sani.
Ko aljanin ne?
Kai, wannan dan bori ne. Domin wa'annan aljanun ba ƙananan aljanu ba ne ba. Shedancin su yana da yawa. Kaga da yanda ya fito a guje, yiwo fitar bardan guza.
Sai fa da Hajiya ta gaya.
Ai kenan ka ƙi ji ai.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Waye kai? Na ce waye kai? Baka ji ni ba ne? Na ce waye kai? Waye turo ka cikin wannan baiwar Allah? To shi bokan da ya turo ka ya ce ka zo kai wannan aikin, kai musulmi ne ko kuma ba musulmi ba ne kai? Ba za ka yi magana ba? Wallahi in ba ka yi magana ba zan ƙona ka da ayoyin Alƙur'ani mai girma. Yanzu nan ka zama babu kai a cikin rayuwar duniya. To yanzu na dawo gare ka. Magana ta shine, yana da kyau a kowace irin rana, darenmu da safiyarmu, yammacinmu da rana, mu kasance a cikin irin tarbiyyar da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana. Mu musulmi ba a bar mu mu tafi kara zube ba kamar yadda dabbobi suke rayuwarsu. Kuma yanzu ya riga ya mun shiga cikin wani irin hali, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da 'yan mata, da zawarawa, da matan aure, wato kamar Allah Maɗaukakin sarki ne ya saukar da wata sabuwar aya ya ce ku je ku rinka yin ƙunshi na fulawa kuna zane jikinku ko ina da ko ina. Sai mace zai ta zauna, mace ta zauna awa 3, awa 4 ana mata lalle. Wallahi tallahi da sun san abin da ke cikin wannan lallen da ba su je sun ba da kuɗin su an yi musu. Idan an ce za a yi musu kyauta ba za su yadda su yi ba. Saboda wannan lallen da mata suke yi yanzu shi yana ɗaya daga cikin manya-manyan abin da ke ja hankalin aljanu zuwa gare su. Sai matsala ta faru sai a kasa gano meye dalilin abin da ya haifar da wannan matsalar. To ya zama dole ka ɗau mataki a gidanka, wannan abin a daina shi, ba daidai ba ne. Sannan wajibi ne mu koma kan tarbiyyar da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana. Idan ka tashi da asubahi, Manzon Allah ya gaya maka addu'ar da za ka yi. Idan za ka shiga ban ɗaki, an gaya maka addu'ar da za ka yi, an gaya maka yadda za ka shiga, an gaya maka yadda za ka fito, an gaya maka addu'ar da za ka yi bacin ka fito. Za mu ci abinci, akwai addu'ar da za mu yi. In mun gama da addu'ar da za mu yi, da safe akwai azkar da Manzon Allah ya koya mana, ba ma yi. Da yamma Manzon Allah ya koya mana azkaru, ba ma yi. Idan mun zo kwanciya bacci, kawai mutum ya zo bacci kamar wata dabba, gurin da ya gai masa daidai ko gurin da ya saba kwanciya ya je ya miƙe.
Da gari ya waye ka je ka idar da sallah asubahi, bacin an idar da sallah an gaya maka lazumin da za ka yi. Idan fita za ka yi daga gidanka an gaya maka addu'ar da za ka yi. Idan abinci za ka ci an koya maka addu'ar da za ka yi. In ka ci ka ƙoshi an gaya maka addu'ar da za ka yi. Kai daidai da ruwan sanyi idan ka sha ka ji daɗi, Allah Maɗaukakin sarki ta ce summa latus'alunna yawma izin anin na'im. Duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya mana ni'ima akai, wallahi sai ya tsaye da mu ya tambaye mu ya muka gode masa akan wannan ni'imar. Kuma sannan ina roƙonka da ka je ka samu ita wannan baiwar Allah da aka ce ita ce wannan sharrin, ce wannan abun. Kaga gashi mun ga illar karanta addu'o'in da manzon Allah ya koya mana a fili karara, wallahi da iyalinka tana wannan abun, wannan abun da bai same ta ba. To amma ka je ka same ta, ka yi mata nasiha, ka gaya mata ta ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Samu da rashi daga Allah yake. Idan Allah ya baka babu wanda ya isa ya hana ka. Kadan Allah bai baka ba babu wanda ya isa ya baka. Lafiya Allah ke bayarwa, wani baya tare wani rayuwa. Duk abin da kaga bai same ka ba Allah bai kaddara arzikinka ba ne. So da ka ta ji tsoron Allah, ta tuba zuwa ga Allah, da ba Allah Maɗaukakin sarki sai ta zama baiwar Allah ta gari. Har yanzu da akwai raguwar lokaci, lokaci bai kure mata ba. Tunda ba a zo gargarar iza ja'a ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimuna ba. Ma'ana idan lokaci yayi babu wanda ya isa ya hana wani bawan Allah tafiya, kowa sai ya mutu. Ranta bai zo ya fara fita ba, ballantana a rufe mata ƙofar tuba, tana ɗaga hannu tana tuba ta yi taubatan nasuha, wallahi Allah zai karɓa. Idan kuma an gaya mata ta yi kunnen uwar shegu, ta ce ba za ta daina ba, ba za ta ci gaba ba, kai mata da albishir cewa to ta shirya tunkarar musibar da Allah zai jarabce ta da shi. Allah Ubangiji ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Allah ya ba mu ikon tsayawa kan tafarkin sunnar Manzon Allah. Da wannan nake so zan koma insha Allahu rabbi. Don girman Allah sai mu kiyaye. Wannan dai in Allah ya so ya yarda ya tafi kenan, ba zai ƙara samu ba. Ba za ta ƙara samun irin wannan ba. Amma idan fa ba a kiyaye wa'incan hanyoyi da na lissafa ba, ba mamaki ya je faɗa ‘yan uwansa ya je wata baiwar Allah ya same ta kamar fanko, ya shiga jikinta ya zauna, sai ya gaya musu inda take ta dawo. Wala Allah wanda za su dawo ba na kirki ba ne, wala Allah gashi nan su iri-iri daban. Ko kuma wasu su kuma idan sun zo hucewa su ma suka ganta da wannan zanen a jikinta, su ma abin ya burge su, su ce shikenan na samu wurin zama. Shikenan kullum a cikin wannan wahala ba mu da aiki sai wannan, ba daidai ba ne. So da mu kiyaye don mu zauna lafiya. Allah Ubangiji ya kiyaye irin faruwar wannan a gaba. Duk wanda suke da lalura irin wannan kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba su lafiya. Ni zan je na koma insha Allah rabbi. Na gode.
Gode malam.
Alhamdulillah.